صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتأسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين.
وعليكم السلام.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sa muka dawo wannan masallaci namun, masallaci na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, National Headquarter Jos, Nigeria, a wannan babban birni mai albarka, birnin Jimeta, headquarter jihar Adamawa. Muna gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya mana wannan ni'ima. Muna kuma salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu da muke ta musu addu'a saboda gagarumar gudumawa da suka bayar wajen ɗaukaka addinin musulunci da yaɗa shi, Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da ƙaninsa Shehu Abdullahi da kuma ɗansa Sarkin Musulmi Bello. Muna addu'a ga babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kuma almajirinsa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Duka wayannan bayin Allah sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan da suka yi, ya yafe musu kurakuransu. Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdaus. Manyan malamanmu da muke tare da su ana ta gwagwarmayan ayyuka daban-daban, dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani a Jingir. Muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimakawa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa da kwamitoci da sauran bayin Allah da suke taimakawa addini. A ko'ina mutum yake yana taimakawa addini, muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu, Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan dare na Lailatul Qadri.
Ya sa mu dace da abin da yake so a faɗa muka faɗa, kuma ya ba mu ladan wanda suka ga wannan dare na Lailatul Qadr. Yau wannan wuni na Alhamis shine wuni na 24 ga wannan wata, watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni yana daidai da ranar 6 ga watan 5, watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah ya taimake mu. A darasin da muke gabatarwa mun shiga cikin wannan sura ta 22, Suratul Hajji. Kuma mun ce tana koyar da yadda za a girmama wuraren ibada, kuma mun ga yadda wa man yu'azzim sha'airillahi me fa huwa min wa man yu'azzim sha'airallahi
فإنها من تقوى القلوب.
Eh, wa man yu'azzim Wa man yu'azzim hurumatillahi fa innaha min taqwal qulub, da sauran irin wayannan duka.
حرمات الله.
To sannan har muka zo akan aya ta 49, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gaya wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya manzo Allah, ka jaddada musu muhimmancin abin da ka zo yi da muhimmancin aiko ka da aka yi, ka gaya musu, kuma ka gaya wa kowa da kowa. Shine ayar sai ta ce, ya ayyuhan nasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Qul, ka gaya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa annabi ya gaya mana, ka gaya musu ya ayyuhan nasu, kira da girmamawa, ya ku wa'anda kuka yi, ya ku mutane mukallafai, ya ku wanda Allah ya ɗora muku aiki, a musulmanku da kafiranku da baƙaƙenku da fararenku da kowanne dai, ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin. Ni fa lakum gare ku nadhirun mai gargaɗi ne, kuma mai gargaɗin nan mubinun mai bayyanannen gargaɗi. Ni ba na ɓoye gargaɗin da nake yi, gargaɗi na ma a bayyane yake, shine ga gargaɗin yanda yake: ku bi Allah mu tsira tare, ni ma kuma zan tsaya da abin da nake hanawan ba zan yi ba, kuma abin da nake umurtan ku da shi ɗin nan na ce yi. Fallazina amanu wa amilus salihati.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Shi wannan gargaɗi shine fallazina amanu, wa'anda suka yi imani da abin da nake faɗa, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyawu, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara ta musamman wanda Allah mai girma da ɗaukaka zai yi musu, wa rizqun, suna da wani arziki wanda Allah zai ba su arzikin shiga aljanna, kuma rizqun ɗin karim, wato arziki na karramawa, ba wai na abin da ka yi ba, za a karrama ka ne a ce to wannan ai ba wai don ma abin da kai ba da gudumawa ko abin da ka aikata ba, a'a, don dai kawai a girmama ka dan aljanna da abubuwa da suke ciki duka. Amma wallazina ya
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina sa'au fi ayatina, amma wanda suka tsaya suna barna, suna aiki dare da rana don bata ayoyin Alkur'ani, mu'ajizina, wato suna ganin kamar sun kubuce mana ko kuma sun gagare mu ne, ula'ika ashabul jahim, su kuma wa'annan ba su gagare mu ba in ji Allah, su ne ashabul jahim, yan wutar jahannama ko yan wutan jahima. Allah ya tsare mu. To Allah ya ce annabi, wa ma arsalna min qablik.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
To Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaga wallazina sa'au fi ayatina ɗin nan, kowane annabi ba sa denawa, suna ɓarna a ayoyin Allah. In annabi ya zo sai su hana shi yin aiki ko su ɗauki wata magana da ya yi su ɓata ta. Haka malamai ma, malami zai zo yana wa'azi sai kaga wani wanda yake maɓarnaci sai ɗauki maganar malamin ya canza masa ma'ana, ya ce malamai sun yi kaza da kaza da kaza da sauransu. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasuli, ba mu aiko wani manzo ba kafin kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawa da muka aiko su manzanni, wala nabiyin ko kuma annabi wanda zai yi da manzanci, illa idza tamanna, sai idan yana fatan zai jefa wata kalma ta alheri a cikin wato zukatan mutanen da yake wa'azi, alqash shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan sai zo ya jefa wata kalma yanda ya faɗa daban, yanda mutane za su saurare ta daban, sai mutane su ce a to lalle kenan annabi ya karkace, ya yi kaza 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 kaza. To haka ne kowane annabi. Yanzu Annabi Dawud an yi masa irin haka. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da wannan makafon nan wanda ya zo zai musulunta, ya Rasulullah allimni ma allamaka Allah. Shi ko manzala ya tara manya-manyan Qurayshawa, yana tsammani za su musulunta, yana musu bayani, sai kawai ga makaho ya zo yana so ya ɗan karkatar da hankalinsa a wajen yayi. Ai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Me yasa kai ka gintse masa fuska, ka kawar masa da kai, yana ta roƙonka ka zo ka gaya masa abin da Allah ya gaya maka, ka gintse fuska, ka juya masa baya, kana son manya su musulunta tukuna. Wa ma yudrika la'allahu yadhakka, waye ya gaya maka ko wata kila ma ya musulunta ya amfane ka, aw ya zakkaru ko kuma ya wa'azu fatanfa'ahu zikra, wannan wa'azin yayi amfani. Amma man istagara, amma wanda wadata ta ishe shi, wato babban mutum, shi kuma kai ka kamai da hankali a kansa, fa anta lahu tasadda, sai gashi kana nan kana karkata zuwa gare shi. Kun ji ko manya ga abin da musulunci yake cewa, kun ji ko ku yi kaza, in yi kaza za ku zo kaza kaza, kana gaya musu haka. Menene wa ma alaika Allah ya me dame ka in bai musulunta ba, me naka? Ha, in ya musulunta ai zai taimaka. To in bai musulunta bai taimaka, zai hana addinin musulunci ci gaba ne? To wannan irin wayannan abubuwa sun sami annabawa da yawa, kuma kai ma sai kai haƙuri. Bayan sakullahu ma yulqa shaytan, sannan sai Allah ya goge abin da shaytan din ya jefa cikin umniya din. Thumma yaqum Allahu ayatihi, sannan sai Allah ya hukunta ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, yana da hikima, zai yi irin waɗansu abubuwa. Kuma annabi ma dole a nuna maku shi mutum ne, ba wani mala'iki ba ne, yana iya yin abin da na kuskure ne sai Allah ya gyara masa kuskurensa. Yana yi wa ya ba da fatawa sai fatawan ta zama ba haka ba, kamar yadda ya ba da fatawa akan dibinai, ya ce ai ko ba a sa musu kilili ba za su yi, kuma ba a sa kililin ba ba su yi ba. Zai ce to antum alam bi umuri duniyakum, lalle ku kuka fi ni sanin al'amarin ku na duniya, wannan ba wahayi aka min ba, gani nake kamar haka zai yi, a tunda bai yi ba ku ci gaba da yadda kuka saba. To kun ga duk irin wa'annan ai ana nuna mana annabi ma mutum ne dan uwanmu, sai dai akwai annabta, akwai manzanci, wanda kuma babu wata halitta da take tana da daraja irin na annabi ko manzo. Waliyalama allazina utul ilma ne ko?
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي
Na'am.
Allah ya sa haka liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitinatan, don Allah ya sanya jarrabawa ce da fitina ga abin da shaitan din ya sa a cikin a zuciya ko bayanin manzo da yake yi. To amma wannan abun zai zama fitina ne lillazina fi qulubihim marad, wanda dama zuciyarsa danye danye ce, shi bai yadda ma da kiran ba, da ya ji wani dan kuskure ce yawwa gashi ai an samu kuskure, ba sun ce kaza ba, don me ma suka ce kaza, don me? A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya tashi yana wa'azi. Akwai waɗanda ba sa son wa'azinsa don zai wayarwa mutane kai, za a gane addini kuma za a yi karatu. Sai wata rana aka tambaye shi, ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci. Habba, da aka samu wannan aka ce to gashi nan ya ai sallah Allah ne ya ce a yi ta, siyasa kuma fa kaza kaza, aka mummurɗa abun. Ya ce a'a, ku lura dai da abin da na faɗa, kuma ban kasa faɗinsa ba. Siyasa ta fi sallah, sai ya ce muhimmanci. Ya ce in kai sallah kai kaɗai za ka samu ladanka, amma kai siyasa za ka sama wa masallata yanci da ainihin kukuta da yin sallah ɗin, da gyara sallan, da gina masallaci, da gina masu sallan ta hanyar siyasa fiye da kai kaɗai. To da kai kaɗai da ku da yawa wanne ya fi? Musulunci yana son mutane da yawa ne ko yana son mutum kaɗan? Sallah ai dole ne kai, amma wannan kuma za ka sa kanka ne ka ba da lokacinka ka aikata abin da ‘yan uwanka musulmi za su fa'idantu, addininka na musulunci zai fa'idantu. Wannan shine ai ma'anar siyasa. To wani in a Najeriya aka ce siyasa sai ya ɗauka ga karuwai, ga ‘yan kalare ne ko ‘yan mai kuke kiransu, ga ‘yan sara suka a cikin mota suna tafiya suna ihu, wai wannan abu shine siyasa. A'a, ba shine ai siyasa kalmar larabci ce, ma'anansa gudanarwa, shugabanci, wannan shine siyasa. To ka tsaya ka yi shugabanci mai kyau wa mutanenka, ya fi ka tsaya ka zauna ɗaki ka yi ta sallah kai kaɗai, ya fi haka. Shugabanci mai kyau, sallah ma za a zo a hana ka. Da corona virus ta zo, ba an ce kowa ya sallah, sallu fi buyutikum ba, ba haka ake lada ne zai zo ce sallu fi buyutikum, sai ladan ya yi kiran sallah ya gama sai ce to amma sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajen ku. Haka aka yi ta waɗansu wata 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 biyu, waɗansu ma fiye da haka ba su yi sallan jam'i ba. Aka hana tarawihi bara saboda kaidi da makircin Yahudu. Aka hana tahajjudi bara saboda kaidi da makircin Yahudu. Aka hana sallan jam'i bara saboda kaidi da makircin Yahudu. Aka hana gaisawan musafaha, wanda idan kuka haɗu kuka gaisa ko musulmi, Allah zai gafarta muku zunubanku kafin ku rabu. Wai sai ka kawo dungun hannunka, shi ma ya kawo dungun hannunka, sai ku haɗa. Aka hana zumunci na zamantakewa wuri guda, aka ce akwai social distance, sai ka zauna can, ni ma in zauna can, in za mu yi magana ma sai mun yi ihu, wato shikenan muryoyinmu ma ya zama kamar muryan jakuna. Ya dai, eh to yau din ma wayoyo, saboda ba ma kusa. Duk sharrin Yahudu ne, don ya san tsarin musulunci tsarin natsuwa ne, tsarin haɗaka ne, tsari ne mai kyau, tsari ne mai haɗa zumunci, tsari ne mai soyayya da juna. In kun yi kafaɗa da kafaɗa da ɗan uwanka, son sa Allah zai jefa son sa a cikin zuciyarka, kuma zai jefa son ka a cikin zuciyarsa. To amma wannan wai su ba sa so, ransu yana ɓaci, yaya muke haɗuwa mu yi tafsiri, yaya muke haɗuwa mu yi tarawihi, yaya wannan abu, yaya kowa ba zai shiga gidansa ya kulle, good morning, good morning, morning, morning. Ba wani fatan alheri, ba wani ina ka kwana, ba wani yaya iyalanka, ba wani me ya same ka taimaka, ba wani me, shikenan good morning, hello morning, shikenan. Kowa wai yana ta fama da kansa. To musulunci tsarinsa, kana lafiya, ya jama'a, ya iyali, ya ba wani abu ko? To in akwai wani gudumawa da wani zai bayar sai ya bayar. A wani ne ba mu gan shi a masallaci ba, a to a aika, me ya same shi, ya bai zo masallaci ba, a kaza kaza, a matsala ta same shi, to ya za mu yi masa gudumawa, a bayi da lafiya, to ya za a kai shi asibiti, ba shine ba. To amma kafirai ba sa so.
Waliya'lam alladhina utul ilma ko?
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Alladhina fi qulubihim maradun, wanda zuciyarsu akwai ciwo, shine za su riƙa jin suna bin maganganu inda duk aka yi kuskure su cafke, amma inda za a yi alheri 100 ba ruwansu. Wal qasiyatu qulubuhum, wanda zukatansu suka bushe, banda kafirci da shirka ba abin da suke so. Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalumai suna cikin rarrabuwa da shaƙiyanci da rashin arziki, ba'id wanda yake nesa da gaskiya. Mutumin da ba zai natsu ma ya ji abin da za a faɗa ba, duk abin da ya ci ƙarya suke, an ga wata ya ci ƙarya suke. A'a, ya kasan ka je wurin ka gani, ne bai yadda ba. To don kai baka yadda ba sai abin ba zai faru ba ne. Da an shan gauda ya ce shi ba gaskiya ba ne. To yanzu watan nan mun ganta shekaran jiya a gabar, ya ce to waye ke ka duba ta a gabar ɗin? A yamma aka ce ka duba wata, in ta dawo ta dawo. To mutane qasiyatu qulubuhum, wanda ba sa fatan alheri wa mutane, shi kawai in dai ba shine a gaba ba, kowa ma ya lalace mu. In kuma ka sa shi a gaban ba zai yi ba, ka ji matsala. In ka sa shi shugabanci ba zai yi ba. In kuma in baka sa shi ba kuma yayi ta korafi, yayi ta zagon ƙasa, yayi ta mugun fata da sauransu. Akwai wanda haka Allah ya halice su, su kuma qasiyatu qulubuhum, wanda zukatansu suka bushe kawai. To Allah ya ce azzalumai ne wayannan, suna cikin shiqaqin ba'id, wanda yake wato rashin arziki da saɓani mai tsawo kuma wanda yake nesa. Shikenan kullum yana cikin saɓani shi mustaqim. Eh, haka ne. Wal ya'lam alladhina utul ilma ko kuma na tsallake ne. Okay. Wal ya'lam alladhina utul ilma, amma wannan an sanya shi ne a san a jefa wata kalma a jita kaman annabi ga abin da ya faɗa, amma kuma ba haka ake nufi ba. A domin waɗanda Allah ya ba su ilimi, su ne alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika, su kam za su tabbatar wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, min rabbika, daga wajen Ubangijin. Fa yu'minu bihi, su yi imani da shi, fa tukhbita bihi lahu qulubuhum, zukatansu su natsu da wannan abu. Wa anna Allaha lahadi alladhina amanu, lalle Allah zai shiryar da waɗanda suka yi imani ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Allah zai shiryar da mutane wanda suke sun yi imani akan hanya. Da ka ji magana sai ka ji, ko dai ka ce eh wannan haka take, na gamsu haka ne, ko kuma ka ce anya to an yi ɗan kuskure ne, wannan kuskuren kuma ba komai ba ne, shi kenan kawai. Amma yawa to ai gashi sun yi kuskure, don haka ni ba ruwana da su, don haka sun yi kuskure. A waye baya kuskure a duniya banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye baya kuskure? Wani malami ne baya kuskure? Wani shugaba ne baya kuskure? Wani talaka ne baya kuskure? Ai kowa yana kuskure. Domin Bahaushe ma da ya iya magana ya ce wai mutum ai tara yake, bai cika goma ba. To ai wannan gurbi ɗayan da bai cika goma ba, ai dole ya riƙa samun tasgaro a ciki. Hankalinsa akwai wani noti guda ɗaya da ba a ɗaure ba, kuma dole ne abun ya yi ta rawa a nan. Sai ka yi tsammani haka abun yake, sai ya bayyana maka ba haka abin yake ba. Allah ya tsare mu. Wala yazalu
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu alladhina kafaru, wayanda suka kafirta dai ba sa gushewa, suna nan fi miryatin, suna cikin kokwanto da shakka. Suna cikin kokwanto da shakka minhu, daga maganan alqur'anin nan. Idan ka karanta musu ce to ai yanzu ai ba zai yiwu ba, wai an ce doka irin ta Qur'ani kaza ne, sai ce wai yanzu zamani ya wuce, wai ba za a iya yanke hannun ɓarawo ba, bai sata ba ne, ba kawo wuƙa ba ne, ba dardara masa hannunsa ba ne, Shi yasa ai da hannun ya yanke ko? To an ƙi a kama shi ma, kuma an ƙi ma a kai alƙali, an kai alƙali ma alƙalin an ce banda yanke hannu. Ka yadda ka yi shari'a mu ɗauke ka alƙali banda yanke hannu? Alƙali ya sa hannu ya ce ya yadda. To shikenan, in ka kawo ya zai saba alƙawari? In ka kawo kai kuma ka kawo ka ce ga ɓarawo, me ya sata? Wa zai binciki ya saci nisabi ne? Wa zai binciki ya shiga inda ba ce ya shiga ba ne ya fitar da kayan? Wa zai binciki wannan duka? Suna ba ya yi sata, to a yi masa taron ₦2,000. Wai satan tunda bai ɗau kayan ba, shiga gida ba izini sunan abu, saboda haka a masa taron 2,000, shikenan. Taron 2,000 ko ɗaurin sati. To ɓarawo dawa bai da abinci, ka kai shi kurkuku kai sati kana ci da shi, idan ya fito kuma kunduma maka wata satan zai yi. To sai ɓarayi suka yi yawa, ɓarayin kuma kala-kala, masu shiga gida, masu tare hanya, wanda suke a ofis, masu sata da biro, masu sata da yaudara, ga sunan dai ko ta ina ɓarayi, masu sata da baki. Akwai ma wasu sojojin baka, sun suna so sai su harbe ka da muguwar magana, kaza kaza kaza, sai ka ce ku zo da Allah ga kuɗi ku daina, kar ku zage ni, ga kuɗi kar ku ɓata ni a wajen mutane. Wai ba yi da abinci, ba yi da abin sha, shi sojan baka ne zai zagi mutum ya bashi kuɗi, ko zai yi ƙarya maka, ya yi ƙarya ya dangana maka da ita don a zarge ka, to sai an bashi kuɗi ko wani abu. Yanzu wannan in ya je lahira yaya zai warware waɗannan abubuwa da ya kukkulla a duniya? Jama'a akwai aiki fa. Allah ya keɓo bayi. Liya'lama alladhina wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Lalle wayanda suka kafirta kam ba su gushe ba, suna nan wato suna shakka game da alqur'ani kullum. Musa'atu bagadatan, suna nan suna kokonton har lahira ta zo musu bisa afke. In lahira ta zo kuma fa ba magana gane ba, ko ka ki ganewa da gangan, ga kwananka ya ƙare. Kai, mutuwa ta zo kai ba inda ma kake. An bincika da wa kake sallah da suwa ba a samu ba. An bincika suwaye abokanan hulɗanka na arziki ba a samu ba. An bincika ina aƙidar da kake. To sannan kuma gashi ka mutu. Don ka mutu sai mutane anguwa su taru, ya mutu, ya mutu, shikenan a ɗaukan ka tafi kenan. Tashin alkiyama ta yi, lahira ta zo bisa abke. Aw ya tahimul azabun azim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta zo a duniyan ma tukuna.
عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika, ai wannan izini da aka baiwa musulmi wanda muka karanta jiya a baya cewa an ba ku izini, to wa man aqaba bi misli ma uqiba bihi, idan aka je yaƙin, idan ka yi foro irin yanda kai ma aka fore ka, sannan kuma kai ma karama ka kasa, summa bugiya alaihi, sannan aka wuce gona da iri a kanka, aka yi maka abin da baka yi tsammani ba, la yansurannahu Allahu, Allah zai taimake ka, kar ka damu. Duk yanda yaƙi ya karye, yanzu a Uhudu ai yaƙin musulmi ya karye, amma daga baya ai Allah ya taimake su. A Hunaini ma ai yaƙin musulmi ya karye, amma ai Allah ya taimake su sun ci nasara. Inna Allaha la'afuwun, Ubangiji mai rangwame ne, mai yafiya ga muminai, sannan in kun yi kuskure ma Allah zai yafe muku. Gafurun kuma mai gafartawa. Saboda haka akwai afuwa, akwai gafara, Allah zai muku in dai aka je yaƙi kaga kai wani abun da ma ya wuce gona da iri a wajen yaƙi, to sai Allah ya gafarta maka, domin ka je ne don ɗaukaka kalmar Allah. Don ba zai yiwu a ce ka sake bindiga ka ce ki harbewa ne kar ki harbewa ne ba, duk wanda aka samu wuta ne kawai. To saboda haka kaga yana yiwa wani ma bari'i ne, bai san mahawa ba, bai san sauka ba, wani ya lakato masa kisa, to Allah zai gafarta. Amma in an yi maka ɗaya ka yi ɗaya, in an yi maka ɗaya kai ɗaya aka ƙara maka, to Allah zai taimake ka. An zalunce ka, an yi maka biyu, sannan kai kuma ɗaya kai, to.
To shine idan dai aka zalunce ka, la yansurannahu Allah, Allah zai taimake ka. Saboda haka zalika bi anna Allah huwal haqq.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
To Abin da yasa aka ce Allah zai baka nasara kai musulmi, duk yanda kai sai dai in ba ku haɗa kai ba, sai dai kuma in ba don Allah za ku yi ba, sai dai kuma in ba fi sabilillahi ba ne, Allah yana da ikon yin abubuwa da yawa kuma zai taimake ku. A Badar fa sanda aka saukar da mala'iku suka taimaka wa musulmi yaƙi, aka saukar da Jibrilu shine komanda. Kawai musulmi yana attabu da kafiri, yana kariya, yana kaucewa, sai ga kan kafirin an fella kan kawai ya koma gefe ya faɗi. Sai ce ni kuma ban ga wani mutumin da ya kashe shi ba, kansa ya fita kawai, sai mala'ika ya riga musulmi, mala'ika ya riga musulmi sare kan kafiri, sai ya faɗi tuja kawai, shikenan ka samu bulus. Haka mala'iku aka saukar da su dubbai suka taimaka wa musulmi. To zalika mai mannan taimako bi annan laha, domin Ubangiji ka duba mana, yulijul laila fin nahari, ai yakan cusa dare ma cikin rana, wa yulijul nahara fil laili, ai kuma sai ya shuka rana kuma cikin dare. Yanzu dare ya ƙaru sannan rana ta ƙaru a awowi da mintoci. Wa yake wannan aiki in ba Allah ba? Inna Allaha sami'un basir, Ubangiji mai ji ne, basirun yana ganin abin da kuke aikatawa duka. Wanda ya ce zai taimake ku zai taimake ku. Don haka ku tashi ku kare addinin Allah, Allah zai taimake ku. Amma in kun yi ragwanci, shi kuma nan ba za a ci yaƙi ana kwance ba. A to ai suna da yawa, a to ai suna da makami, a to sai gudu, a to wannan kan baka da ranar da zaka ci nasara. Ka ce kai ba za ka jajirce ba. Yanzu Boko Haram guda 10 su shiga cikin gari gaba ɗaya su gallabe su. AK-47 ba suke, a AK-40 kaniyanka suke da shi. Kai ma baka da AK-40 sanda, in ya kashe wani kai ma ka kashe shi. Kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Amma sai ce jami'an tsaro ba su zo ba, jami'an to ku zo ku yanka mu, tunda jami'an tsaro ba su zo ba ga mu ku yanka mu. A yanka ka, a fito da ƴaƴanka, a sadu da matanka, a sadu da ƴaƴanka kana kallo. Ba kuma maka mutu ba, me za ka yi a duniya? In wannan mutunci haka, cin mutunci haka, katon banza wanda bai da addini ya zo ya ci maka mutunci, ba za ka yi kukan kura ku mutu tare da shi ba. Amma ka zauna gari, jami'an tsaro ba su zo, to su zo su yi maka me? Maka me? To Allah ya kamata mu farka. Shi yasa Sheikh Muhammad Sani yana jama'a kowa ya sayi tocilan mai batur 3, idan mutum ya zo zai dame ka ka haska shi. To wani mutane har yanzu ma ba su gane ba, kuma duk da haka ba gane ba, baka gane ka sayi tocilan din ba. To shikenan ka zauna, za su zo su haska ka da nasu tocilan din. To kaga kenan kuma muka shikenan ka zauna ba kariyan kai. Wallahi musulman Jos da sun kwanta ba su tashi suka kare mutuncinsu ba, da ba ko musulmi ɗaya Jos yanzu. Yanzu lokacin su Jan, su lokacin Dariye suka tasamma musulmi a jihar Filato. Malai ya ce in ba a gatari ba a kota. Aka tashi aka yarinya budurwa sai ta sa jin ta ɗauki sandanta ta fita kawai ta ce ba dai arne ba, budurwa balle matasa suka tashi suka kare anguwansu. Malam ya ce yau shekara 7 ba mu taɓa ganin wani ya sha giya a anguwan da muke ba, babu shi, ba kafiri a anguwar Rogo, ba coci, suna can an yi demarcating an raba kowa ya nasa. Amma mu mu bar wuri kamar lai ba ku isa ba. To da to mu gudu, ku gudu ku je ina? Ku inda kuka je ma za su zo su same ku. Ku jajirce ku tsaya, in dai hakkinku ne ku karɓi hakkinku, babu wanda ya isa wallahi. To saboda haka amma zalunci ba a so. Ka an yi ɗan zanga-zanga kaɗan ka samu shagon inyamurai ka fasa kai ta ɗiba musu kaya, ɓarawon banza, wai da sunan ba ma so, ba kwa son waye.
Ƙasan kuɗi ne, dole ya zo yi abin da yake so ya yi a garinka. Shi ma kuma dole ya je ya barka kai. To shi da yake zalunci baya barin ka kai, kai ba a ce ka taba shi ba. Babu wata zanga-zanga da za ta ce ka ɓalle shagon mutum ka kwashe masa kaya. Wannan ba daidai ba ne a demokuraɗiyance, a musulunce, a ɗabi'an ɗan adam ma ba daidai ba ne. Don yana da shi baka da shi. To kana tsamma Allah ya yi kuskure ya bashi ya hana ka ne ko ya kake so ka faɗa? A'a, in zanga-zanga ne kai da wanda ya hana ka ku yi. Yanzu 'yan SARS da suka yi irin zaluncin da suka yi, banda Allah ba san sai ran tashin alkiyama kaga mutum ana dukansa ya yi 'yan SARS. Wannan mutum ba shugaba ba, wannan mutum ba ɗan sanda ba, ka je ka fasa shagonsa ka kwashe masa kaya, wai kai kana so 'yan SARS. To 'yan SARS ni na kawo SARS ɗin ne? Ni ina ɗan kasuwanci na, na sayi abuna na kulle a shago, ka ce wai saboda 'yan SARS ka zo ka balle shago na ka kwashe mi ɓarawo kawai, ka ce wai 'yan SARS. Dama ba 'yan SARS kai. SARS ɗin baka san inda suke ba ne, baka san wanda zai ending nasu ba ne. To ka je ka same su mana su, ni na ruwana. Ni in akwai SARS ma in je kasuwa na kawai nake buƙata in yi harka na, in je noma na. In babu SARS ɗin ma in yi oho. A sai an haɗa baki da masu son raba ƙasa da waɗanda suke ba sa son alheri ga ƙasan da wanda suke so ba sa son musulmi ya zama shugaba. To wannan shine aka ce 'yan SARS. Mutane mu kuma da ba su da wayo, 'yan SARS, 'yan SARS, su suna tsammanin SARS ɗin ne ake nufi da gaske, alhali akwai wata ajanda a ƙasa. Wai har daga ƙasashen waje ana buga waya ana cewa ga inda za ku kashe, ga inda za ku fasa. Yanzu ana 'yan SARS, ka je Ministry of Agriculture ka ɓalle ka saci turaktoci, ka saci kayan noma, ka saci famfuna, wai wai yanzu famfon ruwa yana a SARS. Ina ruwan famfon ruwa da SARS? Ba sai an tada shi ma ya tashi ba. To ka ɗauke ka je ka sace shi. Kuma an ba ya hankali ba, wataƙila wanda ya wannan aiki ma har sallah ma yana yi. Kawai bai tsammani mai sallah zai iya wannan ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce ka taɓa dungura kanka a ƙasa da niyyar sallah ka je ka cuci wani irin wannan zalunci a fili ba, ba zai yiwu ba. Da wuya. To sai dai sallan naka feke-feken sallah ne, sallan da ba ta hana la tanha anil fashai wal munkari. Ita wannan irin sallan kam ba sai ka shekara 1000 kana yin ta bata hana ka komai ba. Sallan da ba natsuwa, sallan da ba farillai, sallan da ba mustahabbai, sallan da ba sunnoni, sallan da baka san kabliya ba, sallan da baka san badiya ba, ka gani ana yi kai kawai kamar ra'aitan nasa. To wannan sallar ya za ta yi ta yi amfani, ya za ta yi ta yi tasiri har ta sa maka imanin tsoron Allah da ba za ka cuci wani ba. To Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Inna Allaha sami'un, Ubangiji mai ji ne, basirun yana gani. Zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika abin da ya sa wannan hukunci da za a yi, bi anna Allah Ubangiji huwal haqqu, shine gaskiya, tabbatacciyar gaskiya, shine kuma zai yi hukunci na gaskiya. Wa anna ma yad'una, ka sani abin da suke kira da sunan bauta ɗin nan, min dunihi, wanda ba Allah ba, shi kuma huwal batil, ɓataccen abu ne. Ka kira gunki, ka kira wani malami, ka kira aljani, ka kira ko mala'ika, duk abin da ka kira wanda ba Allah ba batilun ne. Wa anna Allah huwal aliyu, Ubangiji shine maɗaukaki, alkarimu mai karimci, shine madaukakin sarki yake da ikon komai. In ka kira shi ka huta, idan baka kira shi baka abin nan ɗinsa ba, to idan ba shi kake kira ba ka taɓe. To za mu tsaya nan ne ko za mu ƙara? Ɗan sauran minti kaman 10 ko? To shikenan. Alam tara.
ألم تر أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Lahu ma fis samawati.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Anzala minas sama'i ma'a. To ko baka gani ba ko baka sani ba, ana gaya maka Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da ruwa daga sama. Fa sai aka wayi gari ƙasa ta zama koriya a ko'ina, ruwa ya bugi ƙasa, tsiri ya fito. Annan Allah kuma Ubangiji latifun mai tausaya wa bayinsa ne, kabirun masani ne mai ba da labarin abin da suke. To koma wannan kada ya ishe ka aya ka ce kai, wanda ya saukar da ruwa ya tsirar da tsiri, kame ruwan tsirin ya mutu kuma ya rayar da tsirin, ni ma zai tada ni ya rayar da ni ranar tashin alkiyama. Lahu ma fi dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa lahu na Allah ne, shi ne ya mallaki kayansa, kowa kuma bawansa ne. Wa anna Allah lahuwal gani, kuma Allah mawadaci ne. Kar ka ɗauka dokokin da ya sa maka nan wai don ya samu wani fa'ida ko kuma don ka yi ɗa'a ya ji amfani. A'a, huwal ganiyu, ai Ubangiji wadatatte ne, hamid kuma abin godewa ne. Duk wani majibincin al'amari masoyin Allah yana godewa Allah. To kai in baka godewa Allah ba, ba kai kaɗai ne kai asara ba. Aljanu suna godewa Allah, mala'iku suna godewa Allah, itatuwa suna godewa Allah, kwari da tsutsotsi suna godewa Allah, sama da ƙasa suna godewa Allah, duwatsu da koguna suna godewa Allah. Don kai ɗan fikir ɗan adam, don baka gode masa ba to asara. To duk abin da ke cikin sama da abin da yake cikin ƙasa suna godewa Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Saboda haka ka shiga cikin masu godiyan Allah ya fi maka. Ka shiga zurin muminai masu gode wa Allah. In an yi maka ka gode, idan ba a yi maka ba ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka samu alhamdulillah, in baka samu ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya kaddara. Wataƙila bai kaddara in ka samu abun ma, idan Allah ya ga zaka samu abu ka fandare ma sai a hana ka abu, ka zauna kan da'a ka shiga aljanna ya fi maka. Zai kama neman mata ba sai ya samu kuɗi. Wani ba zai kama neman mata ba sai ya sayi ƙyar mota. Da ya ga wata mata feke-feke haka tana kan titi sai da a rage miki hanya ne, wata ta ka rage min hanya zuwa ina? A to hajiya kuma abu ranan nan ba gwamnan ɗan kai ni ba yar iska ba ne ba, ko wannan makaji kunya. Wata kuma sai kirib a cikin mota shi shikenan ya tafi inda ya ga dama dai. Duk ana samu. To in ba don motan ba ba zai zinan ba. To zinan ta sa ya motan ta sa ya yi zina kuma ya halaka. Me amfanin mota a wajensa wanda za ta kai shi wutar jahannama? Ba kuma ya zauna da keke har abada har ya mutu ba, da je je zina ya shiga wuta. To Allah ya tsare mu, Allah ya rufa asiri. Za mu tsaya a nan. Alam tara anna Allah sakkara lakum ma fis samawati wal ard. Nan za mu tashi in Allah ya kai mu. In akwai tambaya sai mu yi, in babu sai Allah rama ya mana bakan damiya insha Allah.
Ya alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya da kuma addu'a Allah ya saka wa malam da Allah rama da alkhairi.
Amin.
Wannan karatu darasi da malam ya karantar da mu, Allah ya tasirantar da shi a zukatanmu.
Amin.
Kwamitin kula da marayu suna ƙara tunatarwa wayanda suka yi alƙawura, to lokaci ya kusan tafiya a cika, da kuma wanda ma ake niyan bayarwa to zai iya bayarwa yanzu.
To kwamitin kula da marayu yana tunatarwa jama'a, duk wanda ya samu abin da zai bayar a taimaki maraya, ƙofa su a buɗe take ya bayar. Sannan wanda suka yi alƙawura kuma su ma su cika. Insha Allahu, a haɗa a ganganta duk abin da ya samu gurgudun hali. Kar a yi riya. Idan an yi riya, riya tana ɓata aiki. Kaje wani zai je ba da miliyan 1 domin wai maraya, alhali riya ne. To wannan wallahi miliyan 1 ba za ta masa amfani komi ba, don riya ya ɓata. Wani zai ba da ₦10 tsakaninsa da Allah, abin da ya mallaka kenan, sai ka ga abin Allah ya gina masa gidan aljanna don ya taimaka wa wani bawan Allah wanda yake neman taimako. Saboda haka mu taimaka, mu taimaka fi sabilillah. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Mutum ne ya yi sallan shafa'i da wutiri Sai ya tashi cikin dare kuma zai yi nafila ko tahajjudi. Shin zai kawo raka'a ɗaya ne ya haɗa da wancan ɗayan wuturi ko yaya zai yi?
A'a, idan ka riga ka yi witiri ba za ka kawo raka'a ɗaya ka yi witiri guda biyu. Domin manzo Allah ya ce la witirani fi lailatin wahida, babu witiri guda biyu a dare ɗaya. In ka yi shafa'i da witiri ba hana ka nafila ba. In za ka yi tahajjud ma sai ka riƙa yin raka'a biyu ka yi sallama, raka'a biyu ka yi sallama, witirin ne dai kawai ba za ka sake ba. Amma ko raka'a nawa ne bayan shafa'i da witiri kana iya yi. Wannan ƙofa a buɗe take. Nafila bayan shafa'i da witiri abu ne buɗaɗɗe ba a hana ba. Allah ya taimake mu.
Sai tambayarsa na gaba ya ce yaya ake yin istikhara?
Istikara shine a eh to istikara dai a takaicen takaitawa shine ka yi raka'a biyu ka roƙi Allah, ka ce ya Allah abinda nake so in yi na kaza ɗin nan in alheri ne Allah ka tabbatar min da shi a zuciyata ta so shi in aikata shi. Idan ba alheri ba ne ya Allah ka sa mini kin abun a cikin zuciyata yanda in na tashi ma abun ba zan yi ba don in samu kariya. Sai shikenan ka bari haka shine ka yi istihara. Ba wai istihara zaka ga wani abu a mafarki ba ne. Wannan istihara na bokaye daban, istihara na sunna kuma daban ne. To istihara na sunna dai sallah ne raka'a biyu da addu'a. Na'am.
Sai tambayarsa na gaba ya ce mace ce jinin al'ada ya ɗauke mata da rana ko da safe a cikin watan Ramadan, wato ana azumi. Shin za ta ci gaba da cin abinci ne ko za ta kame bakinta?
A'a, idan dai laruran har ai alfijir ya keto tukuna jininta ya ɗauke, to nan za ta yi wanka ne kawai ta yi ta sallah, amma ba za ta kame baki ba, za ta ci abinci. Yawa sai gobe kuma ta yi shirin ɗaukan azumi. Amma ana kwatantawa aka ce matafiyi ya yi tafiyar da ta halatta ya sha azumi, sai ya samu matarsa kuma ta gama jini kenan da rana, kuma sannan ta yi wanka, to sai ya ɗaura siddi. Ga wannan halal ne, ga wannan halal ne, ga shi cikin watan Ramadan. In dai ba yara za su gansu ba to shikenan an yadda su sadu a wannan lokaci. To amma kaga kenan ba maganan kame baki. Na'am.
Sai a ƙarshe ce muna roƙon a sa mu cikin addu'a Allah ya biya mana buƙatotinmu na alkhairi.
Bukatunmu na alheri Allah ya biya mana. Dukkanmu muna da bukatu, muna tawassuli da waɗannan darare wanda muke cikin su, musamman daren Lailatul Qadr, Allah ya nuna mana, Allah ya biya mana bukatunmu. Babbar buƙata da muke da shi ya Allah a wajenka, buƙata babba ita ce ka samu a aljanna firdausi, a duniya kuma ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah ka tsare mana ƙasar mu, ka tsare mana jihar mu, fitinun da suke faruwa ya Allah ka kare mu. Bayinka da muke musu addu'a ya Allah ka kare su daga fitinu kuma ka biya musu buƙata. Kuma duk wanda ya roƙe mu mu yi masa addu'a ya Allah ka san me a cikin zuciyarsa, ya Allah ka biya masa bukatarsa ta alheri. Allah ramma ka cika mana da addu'a.
اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
آمين. آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أوجب لنا به الشرف المزيد، وألحقنا بكل بر صغير، ووفقنا للعمل الصالح الرشيد. اللهم انفعنا وارفعنا من الشقائق إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن السخط إلى الرضا، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيور كلها. برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. فلا تكلنا أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله. يا فرجنا، يا فرجنا، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب وانقطعت الأسباب وحين بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.